Suna tsoron wannan ɗin, suna tsoron fitowar da matasa suka yi.
Suwaye suke tsoron fito da matasa?
Mutanen da suke wannan tsofaffin da suke kan kujeran. Sunana Ahmad Usman Muhammad, ni ɗan jihar Adamawa ne. Constituency dina shine Yola South, Yola North da Girei. Kuma a wannan primaries ɗin da ya wuce, na yi contesting for member House of Representatives.
To kamar me ya ja hankalinka ka fito takara a wannan karan?
So based on ayyukan da muka yi a NGO, muna da NGO dinmu, Ahmad Usman Pure Life Foundation, wanda we focusing on four sustainable development goals, SDGs 2, 4, 6 da 13. So based on abubuwan da muka yi NGO, muka duba kuma akwai kiraye-kiraye daga mutane da suke cewa to instead of ayyukan da muke na NGO, why not mu zo mu shiga wannan abun, kuma in Allah ya bamu mu ga yadda za mu taimaka wa jama'a.
To kamar a lokacin da ka fito takara da gabanin gabatar da zaɓukan fitar da gwani, waɗanne matsaloli zaka ce ka fuskanta?
Direct primaries in general. Me, I'm somebody that I believe in direct primaries ɗin. Abin ne da yake nuna cewa an ba wa kowane voter, kowane party person right ɗinsu su fidda wanda ke so. Amma kuma in as much as primaries ɗin da aka yi wannan currently wanda muka yi da wannan, ni I would say da ba primaries ba ne.
Menene?
Ba ni da definition of menene abin da aka yi da wannan, because most cases if you look at it kawai akwai wa'anda ma gara mu, I feel like an mutunta mutum da an kira mu.
Kai maganar cewa wasu sun sauya shiga sun koma wasu jam'iyyu saboda ba su samu abin da suke so ba a jam'iyyar APC. Kai me yasa baka yi haka ba tunda ka fuskanci kiraye-kiraye daga mutanen ka suna so ka tsaya takara, me yasa baka yi tunanin komawa ta jam'iyya ba?
For me, firstly, this is my first attempt da na yi wannan, kuma I believe that changing party saboda in ba maka adalci nan ka koma wannan ba, I feel personally, wannan view dina ne, I feel ba wai abu ne ba mai wanda zai yi wannan, because I believe that to be a loyal party person, that is my own view, to work for the party, ko da a ce baka samu yanzu ba, maybe you get it the next time or something. Amma ni dama na shigo ba wai I'm not desperate for the position, I'm desperate for change.
Wani ƙwarin gwiwa kake da shi na ganin cewa ko nan gaba idan ka fito za ka iya samu duk da wannan matsalar da ka bayyana mu?
Za a je primaries ɗin nan, abinda mu muka sha faɗa is that show what you have done. Kuma mu we believe that mun yi projects ɗin nan, mun yi touching lives, kuma saboda wayannan projects ɗin da muka yi ne muka believe da cewa ko yau ko gobe ko next time in za mu fito, in dai za a yi free and fair, we believe that mu za mu ci.
A matsayinka na matashi da ya fito takara a wannan shekarar, kana ganin kamar matasa sun samu an ba su dama yadda ya kamata across duka jam'iyyu? Kana ganin an ba su waɗannan damammakin da ya kamata a ce ana ba matasa?
I believe that, ni personally I believe that suna tsoron wannan ɗin, suna tsoron fitowar da matasa suka yi.
Suwaye suke tsoron fito da matasa?
Mutanen da suke wannan tsofaffin da suke kan kujeran.
Me yasa ka ce haka?
Because mutane da, I'm not saying all, I'm not generalizing, amma akwai mutanen nan da su za ka ga ba wani abu suke yi ba. Yanzu a House of Reps, ideally there is no need a ce mai shekara 60, 65, 70, to me yake yi a wurin? Za ka ga they hardly contribute to even development.
To yanzu da haka ta faru baka sami damar tsayawa takara ba, me za ka yi nan gaba?
So mun za mu ci gaba da abin da muke yi. Just a few months ago, na yi applying in joining AUN. Na samu admission a AUN. Zan koma in yi studying law.
Jami'a kenan?
Yes, na yi kuma jami'a AUN. Zan yi studying law. So zan koma school, zan ci gaba da businesses dina, zan ci gaba da kuma ayyukanmu da muke yi a NGO. So yanzu abin da muke so mu yi ma, instead of four SDGs ɗin nan, muna son mu yi improving wasu abubuwa, balle ma yanzu a ce time ɗin da akwai irin su new abubuwa kamar su AI da sauransu. So muna son kamar a Yola yanzu we have like a training for like AI ɗin nan so that they have an idea of what AI is.